Wani ɗan ƙarin haske za ka yi mana game da wannan dambe da za a yi?
Da farko dai zan gabatar da kaina a matsayana na ciyaman na Gurmaɗa. To, ba abin da ce sai ce alhamdulillah. Na siyi wannan motar ne domin in gabatar da wannan sarautar da aka ba Alhaji Tanko Daraktan Magina Magayakin Gwarzo. Na sai ta ne domin dai farin ciki da annashuwa irin namu na wasan gargajiya.
Misali wannan dambe, domin masu kallo da sauraro su ji daga bakinka, dawa dawa za a yi wannan dambe?
Wannan damba insha Allah ranar Lahadi za a buga wannan damba tsakanin Alin Bata Isarka da Garkuwar Cindo. Kuma insha Allah wannan damban za a yi turmi shida. Idan aka yi turmi shida, to idan ba kisa za a raba.
An ce akwai damben Alika, akwai damben Dogo Mai Takwasara da Abdulrazak Ebola, haka ne?
Eh, akwai damban Dogo Mai Takwasara da Abdulrazak Ebola, shi wannan damban yamma ne.
Sannan akwai damben Autan Mamman.
Akwai damban Autan Mamman da shi da Coronavirus.
Haka. To wannan dambe duka ranar Lahadi za a buga shi?
Insha Allah ranar Lahadi.
Wannan dambe na tsakanin ɗan Alin Bata Isarka da Garkuwan Cindo, za a yi turmi ɗaya ɗaya har shida. Idan damben nan ta kaya ba a yi kisa ba, ya ka'idan damben yake?
Idan damba ta kaya ba a kisa ba, za a raba musu.
To misali yanzu idan misali a turmi na farko Allah ya sa ko wani ya fita point, ko an je a turmi na biyu har ya zama an kai ƙarshe wani bai rama point ɗinsa ba, ya abin yake? Wanda ya fita point an ci shi kenan ko abin
An ci shi, wanda ya ta point an ci shi.
To kasa dawowa fa a dambe?
Wanda ya kasa dawowa a dambe shi ma an ci shi.
To misali wannan dambe kun sa shi ne domin karrama shi mai girma ciyaman Alhaji Tanko Daraktan Magina. Akwai wani ƙarin haske da za ka yi wa 'yan kallo?
Ƙarin hasken da zan yi ma 'yan kallo shine dambe ne wanda maybe wani bai taɓa ganin shi ba, tsakanin Garkuwar Cindo da Alin Bata Isarka, tsakanin Ebola da Dogo Mai Takwasara. Sannan akwai yaran matasa wanda suka taso wanda Jamus suke ji kuma kudu suna jin shi. Akwai Coronavirus da shi da Autan Mamman. To za su buga dambe ranar Lahadi insha Allah, Allah ya kai mu lafiya. Kowa zai zo ya ga wannan wasa wanda bai taɓa gani ba a garin Abuja.
Misali wannan dambe kai ne ka sayi wannan mota ka sa da kuɗinka. Kuɗin shiga nawa ne?
Kuɗin shiga ₦1,000 ne.
Misali idan aka yi dambe ranar Ladi da safe, shi kuma na yamma ya abin yake na Abdulrazak Ebola da
Na Abdulrazak Ebola da shi da Dogo Mai Takwasara, shi idan aka yi dambe shi ma ₦1,000 ne, ba bambanci, safiya da yamma ₦1,000 ne kuɗin gate.
Dogo Mai Takwasara? Wanne kira za ka yi ga 'yan kallo na nesa da na kusa, musamman 'yan kallon da suke son su ɓuɓɓugo su wannan kallon dambe?
Ina kira da su su yi ƙoƙari su gaya ma wanda ya ji, ya gaya ma wanda bai ji ba. Za a yi dambe wanda na annashawa da ci gaban wasanni na gargajiya wanda muke son mu ƙawata, ba yanzu ba, ba abin da ba, ko muna cikin ƙawata shi kuma Allah ya so da za muna son wannan damben Allah da ba rigima ba wani tashin hankali, abu ne na annashawa. Muna ƙara girmama mai gidanmu Alhaji Tanko Daraktan Magina domin jama'a su san cewa damben gargajiya fa nan da gaba insha Allahu to inda mutane ba su taɓa tsammani ba to zai wuce.
Akwai wani abu da na kake so ka faɗa na ban tambaye ka ba?
Eh, gaskiya akwai maganganu da yawa wanda ya kamata in faɗa. Kuma abin da nake so ga al'umma mu Gurmaɗa, Kudu, Jamus, ina son wannan damben tunda tsakanin damben za a buga tsakanin Gurmaɗa da Kudu, to waɗanda za su zo su jagoranci wasan Jamawa ne ya kamata su jagoranci wannan wasan. Wasan da za a buga tsakanin Jamus da Kudu, Gurmaɗa ya kamata su jagoranci wannan wasan. Wasan da za a buga tsakanin Jamus da Gurmaɗa, su kuma Kudawa ya kamata su jagoranci wannan wasan. Ni abin da kiran da nake yi kenan saboda mu ƙara ƙarfafa abun, ya zama abun mu san ko mu jama'a 'yan kallo san ba wai gaba ba ne, abu ne na annashawa.
Yayi? Ya isa kuna da ƙarin ko kana da ƙarin magana?
Abin da nake roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙon Allah ya kai rayuwar mu wannan rana kuma ya sa yanda taro suka zo lafiya kowa ya wace ya koma gidan shi lafiya. Sannan akwai matakan tsaro wayanda mutane ba su taɓa gani ba, insha Allah za mu sa tsaro a wurin. Bayan haka muna roƙon mutane 'yan kallo su san cewa wannan dambe ne abu wanda zai zo da abu ne ya zo cewa da shirinsa don gate ɗin ₦1,000 ne.
Ba ka zo da wai 800 ko 500 ka ce wai kana son ka shiga ko kuma abin da a'a. In kana ma'aikaci, ka zo da ID card ɗin ka nuna.
Ku buga guda guda, sako zuwa wurin ɗan Liti. Ga ya mace a man ɗan Liti, ga sako wurin ce a man ɗan Liti mama.
Kiɗin sarauta ne.
To, garkuwa maye. Ni ni ce garkuwa maye, ni kira mai garkuwa rodi. Yanzu ga yan mawaƙan dambe na ahirar zamani, kowa ya riga ya ɗauka. Shakumi ka saba ku kalmar kanku.
Garkuwa duki.
Kai to Allah kamar Amadu. Garkuwa kanan gaba gaban ɗan Liti. Ni ni ce mai garkuwa rodi.
Hakan kai.
Garkuwa rodi. Garkuwa duci. Garkuwa ice. Garkuwa maye.